Bismillahir Rahmanir Rahim. Fahad, kashi na 22. Tana kwance, baccin ma ya ƙi zuwa. Ta rasa tunanin da za ta yi akan Farha. Me take son ta sa kanta ne? Duk ta yi wani tunani wajen son haɗe zaren, amma ta kasa gano bakin zaren. Farha ce, ta santa. Tsaf ta san yadda za ta yi da ita ta faɗa mata, amma ba a wannan yanayin ba. Ba a wannan yanayin da take fushi haka ba. Ba za ta saurare ta ba da wannan kafiyar ta ta sani. Ba ta yi mamakin ganin saurin baccin da Farha ta yi ba, saboda kusan duk idan ranta a ɓace yake tana da saurin bacci ko da da rana ne. Sai kawai ta yanke kiran Bila a waya ta tambaye ta kai tsaye. Wayar bata shiga ba, sai kawai ta kashe fitila ta kwanta, ita ma ta rufe idanta. Vibrating ɗin da ta ji a kusa da kunnuwanta ya sa ta yi saurin ɗaga ta kalla. Ba ta yi saving number ba, ba za ta ce ga yadda aka yi ba, kawai ta gane namba ce. Wataƙila don tana special number ne yadda ta ga an jera ta, ko a ɗazun ta ɗauki hankalinta. Ba dai ta bi ta kansa ba ne. Gabanta ya wani irin faɗuwa, ta kalli agogo. Ai dare ya yi. Kamar tana tsoron ta taɓa wayar ta ɗaga tana kara a kunne. "Hello, assalamu alaikum." Ta furta a hankali. Ta ji ‘yar ƙaramar dariya da ya tare da ajiyar zuciya. "Har kin yi bacci da wuri? Dare ne, normal people sleep." Ta amsa. Sound ɗin ya shiga kunnuwanta sosai. Ta ɗan janye wayar kafin ta maida. Ya ce, "So you are saying I'm not normal, parasite?" "I'm saying you're annoying, Fahad." Ta ji sautin dariyarsa a hankali, sai kuma shiru ya ɗan ratsa. Za ta iya cewa tana jiyo saukan numfashinsa. Tunanin kashe waya ta fara yi, ta ji a hankali ya ce, "Okay. Kin yi missing ɗina?" "Hmm? Kin ji ai? Did you miss me?" Makoshinta ta ji yana bushewa, yana tsokana ta ne kuma? Ta saita muryarta. "Me yasa zan yi?" Ya yi dariya. "Kawai ki faɗa." Idan ta ce akwai lokacin da baya faɗo mata a rai ta yi ƙarya, amma bata ɗauki hakan a komai ba, saboda duba da yawan ganinsa da take, da kuma magana idan ta kama. Ta kalli hankacif ɗinsa da ƙamshin turaren jiki ke buso mata a hanci. "You are so full of yourself." Ya yi humming. Wataƙila, wataƙila kuma na sani idan wani yana tunanina. Ta gyara kwanciyarta sosai. "Go to sleep, FJ." "I will." Ya faɗi muryarsa ƙasa sosai. "But only if you admit that you miss me." Ta yi dariya mai sauti. "Good night, FJ. Good night, parasite." Ta katse wayar. Sai kuma sound ɗin muryarsa suka dinga zagaye a cikin kanta. Bila. Gaba ɗaya ba ta yi wannan tunanin ba. Hankalinta duka baya jikinta. Yanzu da ta nutsu take maido komai a mazauninsa, sai wani abu ya haska mata. Me yasa FJ ya daina binta? Ya daina bin bayanta ne tunda ta fito da Laila. Kenan bai gane ta ba ma, haka nan take hauka? To Laila ya biyo ko me? Me yasa? Gaba ɗaya ta kasa zaune ta kasa tsaye. Tunani kala-kala take yi. Da ta kira Lailan bata ɗaga ba, sai ta kira Farha ta sa ta bata. Amma bata wani tsaya sun yi magana ba. Haushi ta ji? Ko har yanzu a tsorace take da ita, bata sani ba. Gefe ɗaya kuma Nasir sai faman jera mata kira yake. Ita haushi ya sa ma ta kasa ɗagawa. Daga ƙarshe ma sai ta saka wayar a DND. Tsaki kam ta sake yin shi ya fi cikin carbi. Washe gari tun da safe sai ga Amira. Ita fitsari ne ma ya tada ta, tana ta tsaki don baccin ba ƙaramin daɗi ya mata ba. Ta zo za ta koma ta ji an ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin. Da mamaki ta ɗan tsaya, sai ta ji murya Amira. "Anti B!" "Shigo, Amira," ta faɗi tana zama a bakin gado. Amira sanye da doguwar riga da veil ɗinta, sai ƙatuwar jaka da ta rataya. Ko ba a faɗa mata ba, ta san makaranta za ta je. Suka gaisa. "Abu ne fa ya dinga kira, wai a zo a duba ki, yana ta kiran waya ki baki ɗaga ba." Ta ɗan yi yaƙe, a ranta tana tunanin Nasir ba zai taɓa barinta ta yi rawar gaban hantsi ba a rayuwa. To ina ga dai network ne, kuma ban ma bi ta kan wayar ba tun jiya. Amiran ta saki ajiyar zuciya. "To Allah ya ƙara tsarewa. Ni zan wuce makaranta, dama zan je." Da ya mata sallama ta fita, ita kuma ta koma ta kwanta abinta tana juyi a gado. Sai bayan da ta koma ta yi bacci mai isarta kafin ta tashi ta kunna wayar ta kira Nasir. Babu abin da ya bata haushi kuma irin dawowar da ya ce zai yi. Da haka tana gama wayar wanka ta ci abinci ta yi sallah, ta kwanta tana bibiyar shafin FJ ko za ta samu wani abu. Babu wani bakon abu in banda edit daga page ɗin. Yamma na yi ta yi wanka, ta ɗauki mukullin motarta.
Gara ta je ido na ganin ido kamar yadda suka shirya, sai su tattauna abin da suke ganin zai fushe su gaba ɗaya. Daidai wajen cin abincin da suka zaɓa ta tsaya, ta lalubo ta duba lokaci, ƙarfe 4:30. Ta zo daidai lokacin da suka ɗiba, sai kawai ta fita ta shiga ciki. Amma sai da ta ƙara mintuna 30 a wajen kafin wacce take jira ta iso, kuma ta jera tsaki ya fi cikin cokali. Dan ma dai VIP ne wajen ba mutane kamar yadda suka saba, saboda ba zai yi take zuwa gidan FJ ba, saboda ɓacin rana. Ita kuma uwar gayya fuska ta fuska sani ce. Ta kalle ta lokacin da take shigowa, mata akwai kwarjini sosai. "Kin sha jira," ta faɗi tana jawo kujera ta zauna. Gyaɗa kai Bila tai, "Ba komai, ina wuni?" "Lafiya," ta amsa tana ɗaukar lemon da aka ajiye mata ta tsiyaya a kwaf. Ta kurɓa ta aje. "Ina jinki," ta faɗi tana kallon Bila. Lallai ma, ta faɗa a ranta. Ita a zatanta yanzu ai ta girma wannan cin kashin. Ta share kawai, ta ɗan yi briefing ɗinta akan abin da ya faru akan Farha da Laila ma. Ta ɗan yi shiru tana kallonta. "Me yasa baki faɗa min zancen tuntuni ba? Ke a ganin ki har akwai wani abu da zaki iya tsinta a fan ɗin Fahad? Ai babu. In dai ba anti fan bace. Ai ba za ta so wani abu ya same shi ba. So biki abin da ya dace ba." Ba ta da niyyar yi mata wata gardama, don ita yanzu mafita kawai take nema. Ita da take ganin akwai amfanin Farha ai ta sani. Irinsu sun fi daɗin manipulating akan abin da suke so. Za ka yi ta juya tunaninsu ne ba tare da sun san komai ba. Mami ta ci gaba. "Fahad kuma bana tunanin ya gan ku gaskiya. Ko ma menene akwai wani abu a tsakaninsa da yarinya, kuma dan ita ya biyo ki." Ta tsaya tana kallon yadda ran Bila ya fara ɓaci, tana nazarinta. "Kar ki ce min har yanzu kina son Fahad." A bazata Bila ta ji tambayar, wani abu ya kaɗa a cikinta. Idanunta a waje take kallon Mami. "So, wani irin so kuma?" Dan dariya kawai Mami ta ta miƙe. "Bana tunanin muna da sauran lokacin ɓatawa. Ki je ki ga Fahad, Fahad ya ganki, ya san biki wulaƙanta ba kamar yadda ya so. Kuma za ki hakan ne kawai ki ƙuntata masa ta hanyar kai abin da yake so yake kuma karewa ƙasa." Daga haka ta fita ta bar wajen. Haranta tana hango wani abu a idanun Bila wanda kamar bata san da shi ba a tare da ita. Kuma tunzura ta akan burin da ta laƙaba a kanta, shi ne kawai zai sa ta tsaya da ƙafarta ta taya ta durƙusar da Fahad ɗin kamar yadda take buri. Farha. Tana kwance ƙasan fanka ta yi ɗaiɗai tana latsa wayarta. Karatun exam take, ta kuma kunna data za ta duba abu a Google. Ta hango notification ɗin Jazi ya yi posting, kai tsaye ta je ta shiga. Wata yarinya ce ta gani da za su yi shekaru 1 ya ɗora. Ta fahimci tallan sarƙa take yadda ta ga bidiyon yana canzawa da mabambantan sarƙar da ke wuyanta. Amma ta heavy makeup ta yi kyau sosai, amma sai ta ga babu annuri a fuskar yarinya. Irin a ce yadda ake dalla mata kamara haka, ai ya kamata a ce tana ta murmushi mai kyau, ta yadda abin zai fi tafiya sosai. Ta ɗan yi tsaki tana hango kanta a mazaunin yarinya, da kuwa sun ga yadda ake modeling. Akwai yarinya da ta ga ya saka ma jiya tana ta murmushi kamar an mata dole. Gashi dai kyakkyawa ce, an kuma yi mata kwalliya sosai tun daga sutura har fuskarta, amma san murmushin bai hau kan fuskarta ya zauna yadda ya kamata ba. Ta dai danna like, har za ta fita sai kuma ta tsaya ta yi comment. "Su dinga murmushi mai kyau please." Wani bidiyo da ta yi ta bashi a draft ta je ta yi posting. Waƙar FJ ce ta bi, sai ta kashe data ta ci gaba da karatunta. Ko da ta ji shigowar Laila bata bi ta kanta ba, don fushi take da ita da gaske. Kuma tun tana zuba ido akan Laila ta rarrashe ta ta ji shiru, sai abin ya ƙara tunzura ta. Don haka ta sake bata baya. Tana ji ta gama cire kayanta ta yi wanka ta fita ta bar ɗakin. Ita kuma ta ci gaba da karatunta har sai da aka fara kiran sallah sannan ta aji. Kusan ta gama karatun ma, sai dai abubuwan da take manta za ta kuma ɗan duba kafin gobe da za su fara. Tana da rawar kanta, amma za ta tsaya ta yi karatu, kuma sai Allah ya sa tana da saurin fahimtar abu. Shi ya sa karatun baya mata wahala, don ajin nasu maza biyu ne kawai a samanta, duk da ɗayan point ɗin da ke tsakaninsu ba wani mai yawa ba ne. Bayan ta yi sallah karatun ta ci gaba da yi har isha kafin ta aje. Da nufin sai za ta kwanta sannan ta duba ko akwai abin da ta manta kuma. Tana idar da sallah Laila ta shigo da plate ɗin abinci ta aje mata. Taliya ce jollof ta sha carrot. A kallo ɗaya ta gane Lailan ce ta yi, saboda ita da wuya ta yi abinci haka kawai zalla, sai ta ƙawata shi. Kuma ta san Umma ce za ta saka ta kawo mata, don da ta san tana karatu ne. Yanda kawai ta san Umma na lallaɓa ta kenan, in tana karatu ko jinya. Da ba haka ba kuwa, Laila ce a gaban goshi.
Bata ce mata komai ba har ta fita. Sai jawo abincin ta yi tana ci tana danna wayarta. Notification ɗin da ta ga da yawa ya sa ta tana ta yi posting a TikTok. Sai kawai ta shiga tana duba likes da comment. Cute, ta ga comment ɗin Jazi. Ta buɗe ido tana jin wani daɗi na kama ta. Tana duba ta ga yayi following ɗinta back. Ta yi dariya. Ita fa ba ta hasashen banza. Tabbas lokacinta ne ya zo. Ta danna comment ɗin nasa like, sannan ta yi replying da thanks. Sai kuma ta gaya mata DM. Da sauri ta shiga. "Can you do better, cutie?" Sai da ta ji gabanta ya faɗi. Me yake nufi? Ta tsaya tana ta tunanin me za ta ce masa, sai ta ga yana typing kuma. "Modeling za ki yi mana tare da murmushinki." Tuni ta ji ta ƙoshi da abincin. To ai ga abin da take nema ido rufe. Ta rubuta. "Ya, kina nufin ba za mu samu ba? A taimaka bayan Allah. Muna buƙatar kyakkyawa kamar dai ke ɗin nan." "Da gaske?" Ta rubuta da sauri. Dan gani take zai iya goge abin da ya rubuta ko ya ce wasa yake. "Eh mana, in dai zaki amince muna so." "Zan yi tunani to." Ta faɗi, ba don wai za ta yi tunanin ba ko neman shawara. Dan ta sani ma zancen banza ne wai ta je ta ce za ta ke wa wasu talla. Wannan wani abu ne da in za a taru akan baba ana faɗa masa ba zai amince ba, balle kuma Umma. Ita ko za ta yi ma dama a ɓoye za ta yi abinta. Ta ga yana typing, idanta a wajen har ya turo. "Ke fa babba ce, za ki iya yanke hukunci lokaci ɗaya." Haka ne? Ta tambayi kanta. Wataƙila haka mata masu aji suke yi. Kar ta je wajen iya yi kuma ta zubar da nata ajin, ya ce ko ba ta da ‘yanci ne a gida. "Ok, zan yi," ta rubuta masa kai tsaye.
Laila. Da wuri ta dawo aiki. Dan bayan abin da ya faru sai yau ne ta koma aiki, kusan kwananta 3 a gida. Dan ta ce za ta koma da kansa suka kira aka ce ta huta kwana 2 sai ta dawo. Ta yi mamaki ƙwarai duk da ta ce musu lafiya ta kalau. Abin da bata sani ba aikin FJ ne, shi ya siya mata wannan hutun da ta yi. Sai a jiya aka kira ta, kuma shi ma sun roƙi ko za ta iya zuwa yau. Akwai bikin da za a yi in za ta iya aikin. Ta ce za ta zo. Da ta je ɗin su uku ne aka zaɓa a cikin VIP da suke yin abinci. Wasu baƙin ma a nan za su sauka. A yadda ta kula ake ta taka tsantsan da manyan baƙin, lallai manyan mutane ne sosai. Kuma dai biki ne nasu na masu hali wanda ake damawa da su. Na event ɗin da za su yi abincin kwana 2 kawai, amma tun a lokacin sai da aka musu alert ɗin 25,000 su biyun a take, wai duk don su ji daɗin aiki. Sannan idan sun gama ma da akwai kyauta idan har sun yi aikin da aka yarda su biyu ne kawai za su iya. Bata ji wani tsoro ba, don ita in dai girki ne ko a ina ne, kowane kala ne, ba ta jin zai bata kunya. Su uku aka ba damar su zaɓi abincin da suka ga ya dace su yi ɗin. Suka yi, sannan suka duba abin da babu a list suka ba da. Suna gama kuma aka ce su tafi gida su huta, sai goben su zo da wuri don shirye-shirye. Hall ɗin da aka ware za a ba baƙin da za su yi program ɗin, tun a ranar suka ga ana ta shirye-shirye. Bata ga FJ ba, kuma tun ranar nan da ya kira ta bai kuma kira ba. Tana mamakin ko ina ya shiga oho. A reception ta ci karo da Nasir. Yadda ya buɗe baki yana kallonta da mamaki ya bata dariya. Tare da wanda bata sani ba ta gan shi. "Ke da aka ce in baki da lafiya sai na ga kin yi ƙiba." Ta yi dariya ta taɓa fuskarta. "A'a fa, ina wuni, ya kwana biyu?" "Alhamdulillah, na zo ina neman ki aka ce min wai baki da lafiya. Ya jikin?" "Da sauƙi sosai." Ta gaida abokin nasa. Ya ce banda kar a ce na yi karambani, da sai na karɓa abokin na nan barki. Nasir ya kalle shi sai ya yi dariya. "Wai saboda irin haka ko? Da kana da ita ai da sai ka kira ta kai tsaye ka mata ya jiki." Ita ma dariya ta yi, kuma ganin ya tsare ta da idanu yana jiran lambar ya sa ta shiga karantowa. Nasir da ba yadda zai yi da dakta ya ɗauko waya ya rubuta. "To ka kira mana, ba sai ta yi saving ba? Kar ta ga baƙon namba ta ce kuma sace ta za a yi." Ta yi dariya dai, da ganinsa akwai surutu. Nasir ɗin ya kira kuma sai ta yi saving. Ta koma ta yi masa oda abinci sannan suka fita. Bata masa tayin kai ta gida ba ta shiga. "To ya madan, ina ƙawata?" Ya yi ajiyar zuciya. "Ƙawarki na wajen Hajja, madan kuma ana gida, duka suna lafiya." Ta jinjina kai. "Masha Allah." Ya kai tare inda yake aje ta, ta yi masa godiya ta tafi. Ba ta kan Farha take bi ba, ta batta ne ta ga iya gudun ruwanta. Kuma tana son ta tabbatar da haɗinta da Bila kafin ta mata magana.
Don haka sai ta share ta kawai tana kallon yadda take kumbura idan sun haɗu, sai kawai ta yi dariya a ranta. Shi ya sa ko da ta yi wanka, sai kawai ta wuce ɗakin Umma suka yi ta hira har aka kira magariba ta ɗora girki. Lokacin da ta dawo Farha na ta danne danne a wayarta, ta dai haye gado kawai ta kwanta, sai kuma ta sake tunowa da Bila. Kamar ta kira ta, sai kuma ta kalli Farha da ke wajen, sai kawai ta yi saving number ta don ta yi mata magana ta WhatsApp. Sallama ta yi mata bata online, ba ta da tabbacin tana hawa ko a'a, shi yasa sai bata bar mata saƙo ba. Gobe za ta kira ta in ta fita. Sai kawai ta kwanta don ta sami isasshen bacci. Dan da safe ta shirya, don ba ta ma komawa bacci bayan sallar asuba. Kayanta da ta ba da wanki aka kawo mata jiya, ta jera su, sannan ta wanke toilet ɗinsu ta gyara ɗakin. Sai ta shiga kicin. Fanke ta ga Umma ta kwaɓa, sai kawai ta soya ta haɗa tea ɗinta. Har ta gama ta yi wanka Farha na bacci. Ta yi sallama da su Umma ta fita lokacin 7:30. Tana tsaye tana jiran abin hawa wayarta ta yi ƙara, da ta duba sai ta ga Bila ce. Kai tsaye ta ɗauka. Za mu iya haɗuwa yanzu? Ta sauke wayar ta kuma kallon lokaci. Ƙarfe 8:30 suka yi da Safiya da za su yi girki tare za su je. Saboda matsala abin hawa shi sa ta fito da wuri don ita ba ta son a yi ta jiranta. Ɗayar ba ta da nisa da wurin. Kar ki damu, ba zai ɗauki lokaci ba. Zan jira ki gab da Star Royal, amma bakin runabout. Ta faɗi, sai ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Okay, ina hanya yanzu haka." Ta kashe wayar, sai kuma wani tunani ya zo mata lokaci ɗaya. Nasir ta yi wa message saboda bata san ya tashi ba ko a'a. Da ta ga reply ɗinsa sai hankalinta ya kwanta, duk da bata bashi amsar tambayar da ta biyo baya ba. Ƙara taka ta yi gaba kaɗan sannan ta samu Napep ya ɗauko 'yan makaranta ta shiga, don ma hanyar ta ne idan ya aje su sai ya wuce da ita. Tana isa runabout ɗin kuwa ta ganta, da ta sallami mai Napep ɗin sai ta ja ta tsaya. Bila ta buɗe motar. Shigo. Wani kallo Laila ta yi mata. Nan ma ya isa. Ya dariya kawai Bila ta yi kafin ta fito daga motar. Ina kika san Farha? Laila ta faɗa kai tsaye. Ta yi dariya, ba za mu ko gaisa ba? Ƙawata ce. Laila ta kalle ta. Eh, ƙawata ce kawai, me ya faru? Ke ma yanzu ai gashi zaki zama ƙawata, ko ba haka ba? Laila ta juya kai. Bata hango Bila za ta faɗa mata cikin sauƙi ba. Kina son faɗa miki? Ta juyo ta kalle ta. Ina da alfarma. Idan kin yi zan faɗa miki yadda muke da Farha. Ina jin ki. Na san har da ke a cikin masu girkin program ɗin da za a yi, kuma ke kike ba wa FJ abinci. Sosai Laila ta juyo kuma ta nutsu tana kallonta. Sai ta ga ta zura hannu a jaka ta zaro wata 'yar takarda ta miƙo mata. Me wannan ɗin? Ki sa FJ a abincinsa. Gabanta ya faɗi, ta fiddo da ido sosai. Kamar ya? Ki kwantar da hankalinki, ni ba kashe shi zan yi ba. Ban so ya performing ne kawai a wajen. Tunda ta fara magana Laila ke kaɗa kai. Ba zan yi ba, ba zan yi abin da kike so ba. Bila ta haɗe rai sosai. Na faɗa miki ba wani abu zai same shi ba. Kawai zai yi bacci ne shikenan, ba zai je wajen ba. Me ya miki? Laila ta tambaya murya ta sanyi ƙalau. Wani dogon tsaki Bila ta ja. Babu abin da ya dame ki. Kawai ki abin da na ce shikenan. In ba haka ba, sai ta yi shiru. Ta kalle ta. In ba haka ba me? Ne za ki kashe ko me? Ba na kashe kowa, amma ki tabbatar ko ke ki biya ko Farha ta biya. Gabanta ya ci gaba da faɗuwa, ƙafa ta hau wani rawa take. Wace irin alaƙa ce tsakanin Bila da Farha haka? Wayarta ta ji ta fara ƙara, ta ga Safiya ce, har ta zo kenan tana jiran ta su fara aiki. Sai kawai ta karɓi leda abin ta juya ta bar Bila a nan. Tana wucewa Bila ta ɗauki wayarta ta kira wata namba. Ba na tunanin za ta yi aikin nan. Ta ɗan jinkirta na wani lokaci kafin ta kashe wayar. Tana kallon Laila ta ɓacewa ganinta. Da sauri Laila ke tafiya tana harɗe ƙafa har ta isa hotel ɗin. Bata ma ga tazarar da ke tsakanin runabout ɗin da hotel ɗin ba. Abin da ta karɓa ta cusa a jaka ta sai ta fuska ta ganin Safiya na kallonta. Ta yi murmushi, "Sorry, na barki da jira." Ba komai, an ce za ki kawai FJ abinci an jima. Da gyaɗa kai suka fara aiki. Abinci kala uku suka yi, Chinese rice, fried spaghetti, sai jollof rice. Sai suka yi pepper chicken, chicken jalfrezi, sai su salad. Suna cikin aiki ne kuma ta main kitchen ta ɗebo Irish da an riga an yanka, ta zo ta soya da kwai, ta dama custard, ta je ta kai wa FJ.
Sanda ta je baya ɗakin, sai kawai ta aje ta fita ta koma aikinta. Da suka gama da taimakon sauran staff ɗin suka je suka kai abincin suka jera. Da yadda da an umarci su fara serving sai dai kawai su fara.
To fa, Bila ta haɗa Laila da dogon aiki. Aikin da take ganin idan ba ta yi ba zai iya koma kan ƙanwarta. Kuma kun dai san tsakaninta da ƙanwarta. Ba ta son abin da ya taɓa mata wannan ƙanwarta ta. Masu saurare, shin kuna ganin Laila za ta aikata abin da Bila ta sa ta? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.